Kuma mu ma mu ba su gudunmuwa daji, su ne 'yan sa kai. Shi ne zai kawo mana zaman lafiya. Inda za a yi noma a je a yi noma. Inda za a je a yi kiwo a fitar da inda za a yi kiwo a je a yi kiwo. Shanu su muka sani da noman nan. Mu dai muka tsinci kanmu, wallahi duk uwayenmu ba su son wannan al'amari. Tun da muka fara yi, uwayenmu suka faɗi koranmu ma suka yi.
Sai na zanna Sai na hiddo su daga nan.
Muka bar gidajen uwaye. To amma akwai dalilai da yawa wanda suka janyo wannan. Don wasu an masu ƙuna ƙila, ƙaranci ƙila an ma kowane gida an mai ƙuna ya kai 10. Don kana gudu ka koma can, kai in an zo an ƙone sun tafi ka dawo ka gyara. Ba inda za, saboda gudu ya ƙare. In ka ji abin da za ka iyawa ne, ka je ka tara kanka ko ka hita ko kuma a ce an yi nasara. Shi ne magana gaskiya. Saboda mu koma yanda don akwai aiki. Ba ka zuwa kai ciyaman gidanka na da AC, gidanka na da fanka, ni ina cikin kwama. Haka kwanta ka ji daɗi ciyaman, ya za ka ji daɗi? Kaga babu wannan. Tsakani da Allah. A misali ai jira ka. Magana ce ta gaskiya ciyaman. Don Allah ya ku shugabanni, ku tabbatar da ku rungumi talakawanku, ku ba su abin da za su dogara da kansu.
Zo nan wurin mangwaro na inda muka yi rubutun nan ka zo ka shigo ga nan wurin ka gaida turaki.
Ne muka so wata. Me an yi mi? An yi faɗuwa ku. To kaga idan muka koma aka nemi ilimi, to yaran mu duk abin da za su taso na baya, shi fa za su yi. Shi za su yi.
Hello?
To don Allah don Annabi shugabanni ina ba ku shawara. Don Allah wannan al'amari.
Ina jin ka.
A'a, a bar cewa a'a ai 'yan ta'adda an je an masu makaranta.
Na ga sun man cin amana.
A'a 'yan ta'adda an je an ba su ilimi. A'a 'yan ta'adda ai suna can an masu dam.
Dubu biyu haka na yi mashi kuɗi wannan waken aka kawo shi Kaduna 2,000.
A'a 'yan ta'adda ai ga su can ma yanzu an hi son su.
To.
To wallahi sai an cire wannan. Don magana ce ta gaskiya tsakani da Allah.
Eh.
Ni kaina nan sojoji sun yi shekara 7 suna zaune gidana a 'Yan Kuzo. Kuma duk wanda za a je a tambaya duk sojojin ƙasar nan su je su bincika su.
Nawa suka ce yanzu?
Ka zo nan yamma inda muka yi rubutu ka
A zan saida shi a
Gidana suke zaune, amma ba mu taɓa samun saɓani. Tsakani da Allah.
Ka gaya musu
Ko in ka zo nan kana
To kaga akwai fahimtar juna irin wannan zamantakewa.
2,000 haka na biya. Ka gaya musu.
An ɗauke sojojin 'yan wari, an ɗauki na 'Yan Kuzo. Duka ga mu nan muna ta rayuwa. Saboda amintaka da juna zai kawo haka. Idan ka yarda da ni na yarda da kai mun kama mu'amala tsakani da Allah, to kowa ya tsare haƙƙin kowa. Shine magana gaskiya. Jami'an tsaron nan baƙi ne. Yau ana iya kawo su gobe a canza masu guri. Mu kuma nan aka yi mu tare. Tare aka yi mu. Ka san tsohuwata, na san taka, ka san ubana, na san ubanka. Ka san lokacin da aka yi ni. To don Allah don Annabi, shi ya za a yi in ba mu rungumi juna ba muka yayyafe ma juna abin da ya faru, to ya za mu? Wa'annan fa jami'an tsaro matafiya ne. Matafiya makiyaya ne. Kamar makiyayi ne yau kun ya sauka nan kun kiwo ya ƙare ya ƙara gaba.
Hello?
Shi ne fa duk inda aka tabbatar da akwai zama lafiya, to jami'in tsaro gaba yayi.
Kana ina? Mm.
Can inda ba a zaune lafiya aka yi. To saboda haka don Allah don Annabi gyara halaye. Kowa da kowa ya yi ko ƴan bindiga, amma fa ina roƙo da Allah gwamnati abu ɗaya daga nan har shugaban ƙasa. Don girman Allah duk hanyar da za a bi a soke sunanmu ‘yan ta'adda. Amma inda ba a soke wannan sunan ba, to za mu tabbata a ‘yan ta'adda. A san wannan. Don kuma unna hita ka isko ni wani wuri ka ce man ɗan ta'adda. Kuma an zanna lahiya uban ka fa zai. Yadda aka haife ka yau wato tsakani da Allah da Allah a taimaka mana don girman Allah duk wanda ke da haƙƙi faɗa ma gwamnati to wannan suna a soke. Kun dai ana so a zauna lahiya. Amma duk wanda ka je ko mai unguwa ne kai mu'amala da shi sai a dawo a ce ai Tare da 'yan ta'adda. Sai a je ko a kashe shi ko a kame shi. To saboda haka don Allah don Annabi, an yi abubuwa ba su kirguwa, don ban iya fassara su. In zan fara daga nan wannan sai mu kai wayewar gari. Don duk inda aka hito tare da ni aka fara, tare da ni aka gina wannan abu, tare da ni kuma har yanzu ake. Na ga ba abin da ban sani ba ciki da waje. Tsakani da Allah, duk wani yaro wanda za ka ji sunan shi, ko matacce ko kuma wanda ke raye, to tsakani da Allah ƙarƙashin mu kowane ne. Duk wanda za ka ji nan sunan shi ne, za a ce a'a, ai akwai Kamilu Buzaru ya gagara, to wallahi yaro ne. Duk yara ne, tsakanina da Allah duk yara ne. Duk wanda za ku ji sunan shi wallahi yaro. Amma don Allah don Allah a yayyafe ma juna, a zauna lafiya, shine magana ta gaskiya. Mu kuma a ƙyale mu, mu je mu nemi ilimin da za mu nema, kuma a taimaka ma yaranmu wanda ba su da ilimi. Shine magana gaskiya. Kowa ya je ya yi noman shi, mu ma mu je mu yi kiwon mu, inda za mu iya noma mu ma mu yi. Shine magana gaskiya. Mu cire hasada, mu cire baƙin ciki, mu cire wane ya ce, wane ya ce, wane ya taɓa man kaza, ni ba zan haƙura ba. Bari a tun da yanzu an yi haka, bari in je in sa a kama shi. Duk wannan an soke wannan, an ja layi, an ja layi. Amma duk wanda ya sake yin wani abu, neman gaskiya, tunda alƙawari ne aka kulla. Kowa ya yarda jama'a.
Wallahi na yi, ba wanda ban ba. Tun lokacin da ake tahowa da na biyu. Yi wallahi.
Jama'a, assalamu alaikum. Dukkan yabo da godiya.
Saboda ƙarfin hali sai ya ce wani abu.
Da an rage tsawo ma da yayi. Jama'a, dan Allah ku saurara.
Jama'a saurara.
Na'am? Na'am? Da nawa? Eh.
Ba tun yau ba ake kiran za a yi, za a yi yau, za a yi gobe.
Ka san me nake so da kai? Baka gaya masa nono na yau abu. Sai ya ce ya. Ba ni shi mai magana da shi. Barka dai Malam Mansur.
Tsakaninmu gaba ɗaya.
Lafiya lau Mansur, ya gida?
Tsakani da Allah babu yaudara kamar
Kana jina, ba wai ban yarda ba. Ka san kai musulmi ne kamil, ko ba gaskiya ba? Kuma shi duk abu na kyautata a rayuwa kai ma mutum, saboda kai ma gobe wata rana za a yi maka. Yanzu ka ga waken nan 2000 haka ne koro shi aka kawo shi. Ka gane ai me nake nufi? Kuma in ba za ka manta mun yi da kai za mu 50 by 50. Ko ba haka ba? Duka dai ba wanda ke samun yanda yake so, ko ba gaskiya ba? So kaga ko ba komi, ko dan zumuncin mu ya daure da kai, kuma na ce maka akwai waken nan za mu ci gaba da hulɗa, duk abin da ka ba da baka faɗi ba, saboda gaba za ka kalla. Ko ba komi yadda da kai yadda ko shin kawo mutuntawa ne, ko ba haka ba?
So abin da nake so da kai, ka daure ka tausaya mana, ka duba irin wahalar da nemu waken da na kawo shi Katsina, ka ƙara min wani abu kamar ka duba taron mu da kai.
Ko faɗa ya faru tsakanin mutane a guje mu dukkan mu nasu. Kaga yanzu mu Hilani ba mu da yanci
Ka duba, ka duba abin da zaka samu, ka kalli mutuntawa da ne maka ɗauko abin nan, shin nawa ne ko ba nawa ba ne, baka sani ba, ko ba gaskiya ba.
ba mu wata dama ba harkar mu, ba inda za mu kai shi ya sanya muke ganin ya tsaya da aka wata kan
Aka zo Allah ya tsara abun haka, to kaga sai ka duba kyautatawa, ka kyautata mana saboda gobe, ko ba gaskiya ba. Kai in ji daɗi, kai in ji kawai ni ma'amalan ma na ji ta yi ta raina, ko ba gaskiya ba.
Kuma mu Fulani waɗanda ake zuwa
Yanzu ya za a yi?
aiki ne gaban mu, kamar yadda Alhaji Ado ya faɗi. Sai mun yi haƙuri, mun cire son zuciya.
Eh.
Mun tsaya mun tsakani da Allah, kuma duk wanda ya yi a tsaya kai. Ba wai a ce wai wane kuma ku bar ɗaukar zargi da maganar munafukai.
Ka san me za mu yi da kai?
Sai a samu munafukai sai su samu maƙiyansu, sai su ce wane shi ya yi laifi, kuma su ɗauka gaskiya, kuma alhalin idan aka bincika ba shi.
Ka san ya za mu yi da kai? Ƙara kamar yadda muka yi 50 by 50 ɗin. Ai guda biyar ne ko?
Duk wanda ya don an mashi ba laifi ba ne, ya yi idan an ɗauki hukunci a kan shi, gobe wani shi ma sai ya ji tsoro.
To ku ƙara 7,000 a sama na kuɗin mai. Ku ƙara 7,000, ni na ji na ɗauki asara, sai ku bashi 85,000.
Amma na yi laifi an taya ma wuri, kaga gobe ƙarawa za ni. To wataƙila ma dama ba su kaga an taya mai sai in ƙara, sai a taya ƙona wuri. Ni ina nan da. To wannan aiki mu dai yanzu idan kuka kamanta mu tsakani da Allah, wallahi mun ɗauki alƙawari za mu tsakani da Allah. Kuma kar ku ɗauki hukunci a kai mu ban mu ɗauka wa kajunan mu. Tunda akwai inda za a yi wata ɓaraka, ba mu ya kamata mu je mu kashe wannan wuta, ba ku ba. Tunda ku idan kuka kai ana iya cewa an yi kaza, kuma daga nan sai ka yarori sun ce to abun nan ya lalace, an yi kaza wuri kaza. To kuma kajin nan mu ne wa dama an ware shugabanni wanda za su san menene aka yi ko me suka yi. Kaga yaro ba wani baya da wata shawara da zai ɗauka ya ce an yi kaza. Kuma a buɗe mamu kasuwanni. Duk 'yan sandan nan waɗansu masu yin damfara, ka kai sanuwa ka ce ta tashi, to a tsaye da wannan magana. Tunda ba sabuwa ba ce, duk sanuwar da za a kai yanzu wallahi wanda ta daɗe. Tunda yanzu ƙarfin satan nan duk kinafin ya yawa, ba korar shanu ba. Abunda duk aka ce an zo a zanna lahiya, to in dai ba ji aka koro san ka ba don ka kai shi kasuwa,
Ina alkula.
Dan Allah ku saurara jama'a.
wallahi kada wanda ya ce na shi.
An yi shiru don Allah, an yi shiru.
Saurara. Ku sarakuna kun ji. Na kai kayana, ina ganin na ba sata wannan, na ɗan tuba in je in saida in yi cefane na, na kai ka ce ya tashi, to ni zan hana gobe in tai kwato shi inda aka maida shi. Saboda Allah. Kuma duk inda aka ce ga matsala nan, idan an neme mu domin Allah za mu tsaya mu iya ta ƙoƙarin mu. Kamar yadda na ce, a daina ɗaukar gari, a daina ɗaukar mataki kai tsaye, a bi a hankali a gane, tunda kuna da mutane waɗanda ke gaya muku duk yadda ake harkar. Can da tun ba a san ɓarayin nan ba sunan su ake ji, har ta kai ga yanzu kowa an san sunan shi. Ko ba a san shi ba za a je ana da sunan shi. Kuma na biyu, jami'an tsaro ko mene ne aka yi, don Allah a bar ɗaukar mataki akan dabbobin mu. Idan an zo ba a ga mutum ba, a je a yi ta harbi. Ranar da dabbobin mu suka ƙare, mu ma ƴan Boko Haram ba mu. Ka aje bindiga baka da sanuwa, dama sanuwa na ita ka tanada, ita kake gudu a kai gare ta. To da zaran baka da komai, duk abincin da zaka ci bindiga nan zaka sa ka sai ka kwaso ka zo ka ci. To kaga harka ta lalace. Amma idan aka tsaya ga wanda yayi aka yi mashi, kaga ba laifi ba. Ko kuma a ce za a kama tsohuwarka ko za a kama mahaifi. To duk ba su suka sa wannan hidima ba. Wani wataƙila can farko ma sai da kori yaro ya tafi. Tunda ya ce wa mai. To tsohon ka yan banga sun zo sun kore ko sun kashe shi, sannan sai ka ji ya ce isko ka zai yi ko kuma ka dawo ka tsare shi. Duk wannan haraka da haka aka fara ta, amma don Allah don Annabi, kuma mu abokanin mu Hilani, don Allah mu tsaya mu yi tsakani da Allah, kada mu yi son kai. Wanda zai yi laifi daban, wanda za a tura mawa daban. Kuma satan nan ya kamata a ɗebi wuri mai faɗi iya inda za a tsaida ta, kada a ce an ɗan rage wani wuri a kan ayo su ce ya aka yi aka yi abu kaza. Daga nan zuwa ko Matazu ko Kano ba.
To ya ku yauwa haka no ai kana ji tun da mun tattauna ko za ku yi wuri ɗan kaɗan. Wani yaran mu idan suka tafi can cikin karkara suka laɓe suka wo Kano suka zo nan aka yi wa sai a ce za su ɗan Musa. Shin kaga to wanda bai iya zuwa can idan ya tashi nan kusa zai yi ce ai wani ya yi. Ya aka yi aka bashi sai a ce tsoro ne. To a tsaida gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Yau.
Haka ya yi.
In kankara ba a yi mata safa na yaro idan ya tafi can yayin ɗan uwan shi wanda ya ƙarfin shi ya biyo shi ba ruwan mu. Amma dai nan inda kuka inda aka yi gabas muka dangane har Kano Kankiya ina Matazo kai abun da dai ya zura ya yi gabas.
Hakara.
Kun ga idan ko tafiya za ka yi ka ɗan zura ka isko inda ba zaman lafiya na aka yi ma wani abu shin ana iya tambayar ku. To ni dai kun ji duk shawara ta, don Allah ba wani abu ba ne ya kan wannan ƙorafi ni shi nake da abu. Kuma hukumominmu na ƙaramar hukumar Ɗan Musa, don Allah don Annabi su tsaya su yi tsakaninsu da Allah kada su yi son kai. Mu ma kuma za mu tsaya mu yi tsakaninmu da Allah, babu wani son kai, babu wani. Don wani bin akan shi muke ta faɗa wasu sai su yi abu su da kansa. Mutum ya yi laifi ya dawo ya ɓoye nashi ya hangi na wani. Tunda kaga kamar kwanuka da jami'an tsaron nan na Ɗan Musa mun ɗan tattauna da su aka tafi aka kama mamu yaro. Suka ce a sake shi aka iya. Ni ma na ce to mu shiga Ɗan Musa mu ma mu abin da ba daɗi. Gobe ya yi idan taɓowa ake ana mai da martani abun ya yi zuwa gobe. Kuma su shugabanni su ya kamata tunda muna jin daɗin mu suna jin daɗin mu ba albashi ake biyan mu. In ba a haɗa mu wa kaji nan mu sai mun haɗa. To duk wannan abun ba za a duba shi sai a rige mu da yaudara shi ke sa mu ma sai mu manta da wani ce mu ma kaza ne za mu.
Hello? Hello?
Yau wato don Allah don Annabi idan aka yi mamu wannan in Allah ya da wannan abun za a ci gaba da hulɗa abun ya daɗe ana yi ba wai
Eh. Ba za su ƙara wani abu ba.
To jama'a ku saurara.
Ba shi wayan.
Dukkan bayanan da ya kamata a yi an yi. Jama'a assalamu alaikum.
Yanzu batun shi kuɗin waken da aka yi mai kuɗi ka ce ya ba za ku ƙara wani abu ba sama.
Farko yanzu bayanai dai daga ɓangaren mu ma daga ɓangaren gwamnati za mu yi bayani kilan daga ɓangaren malamai mu waɗanda muka zo da su daga ɓangaren
Na'am? Lafiya lau alhamdulillah.
Sako ne bayani na bayani ne na shugaban ƙaramar hukumar.
Eh.
Farko dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya haɗa mu wannan guri domin neman fahimtar juna tsakanin
To ba ka zuwa ku gaisa da ciyamar? Eh, wato nan.
Dan bari ku bani minti 2 bari in kira mai shi in gaya mai ku bani minti
Kana da wani waje? Kana da wani waje?
kuma ya zama dole mu yi mu'amala Muna tabbatar muku da yadda kuka ɗauki wannan abu.
2. Da ba ni minti 2, ba ni minti 2 zan kira ka.
Ɓangaren gwamnati ya yarda da wannan abu.
Bari zan kira ka yanzu.
Kuma ba da jimawa ba za a fito da kwamiti wanda za ku ba da wakilanku, za mu ba da wakilanmu. Duk bayan sati biyu uku za a riƙa zama ana tattauna in akwai wata matsala wadda ta shafi ɓangaren mutane ta ko kuma ɓangaren gidaje a ga ana da murya ɗaya wadda ake tattauna wannan. Wanda duk sanda za a yi zama zai zo shi ma za a yanka mashi albashi wanda za a riƙa zama da shi SA ne na shugaban ƙaramar hukuma. Dukkan abin da gwamnati za ta raba shi zai ɗauko mutanen da suka yi gaba ɗaya. Wannan shi ne SA wanda ku da kanku za ku ce wane mutum za a rantsar da shi. Kuma dukkan abin da ya shi zai zo ya sami gwamnati ya ce ga buƙatar makarantar gari kaza tana so a buɗe ta a kai malami dam na kaza ana so a buɗe shi. Ni na san lawai kwanan nan.